Na je kasuwa sayayya, musamman wa'annan bakin bodojin, iyan da suke fidda kayayyakinmu a cikin boda, gaskiya abin yana takura mu. Na je na ga mata sun zo sayayya, abin da suka zo su yi ma babu shi, an saye kayan shagon, super blue ya rage, suka ce a ba su super blue nan. Saboda mi? Idan suka sayi wa'annan kayayyakin suka tafi da shi, su za su je su sai da kayansu akan sefa. Yau ka sai abin ₦10,000, ka je ka sai da shi sefa, akalla za ka sai da kusan sefa 15. Nawa kuɗin za su kama ba? Shi yasa 'yan kasuwa sun yi maraba da baƙi 'yan Nijar masu zuwa suna sayan kayayyakin su, saboda lalacewar darajar naira mu da ya faru. Su za su sai kayan su da sefa da naira, su je su saida da sefa, daga ribar da za su samu ya linka mu abin da za mu je mu kai masu kasuwa. To hada wannan dalilin nake ganin kamar shine ya ƙara kawo mamu wannan ta'azzara wannan abu, musamman mu nan yankin mu na jihar Katsina da muke ciki. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai sunana Aminu Dahiru, wanda aka fi sani da Aminu Akarami. To, alhamdulillahi, rayuwa dai mun gode ma Allah. Ita rayuwa duk lokacin da ka sa inda ka samu kanka sai ka gode ma Allah. Duba da yanayi yanzu da ake ciki na rayuwa. So dama shi abubuwa jarabawa ce. Kowa ya riga ya san abubuwa, Allah zai jarabce shi da abubuwa kala kala. Allah ya ce zai jarabce mu da zuwa ga imanin mu, dukiyoyin mu, duka mu'amalolin mu na rayuwa Allah zai jarabce mu. To muna ciki yanzu, alhamdulillah. Rayuwa kuma ga tana ana ta yi, kasuwa kuma ba abin da za a fasa insha Allah. Duba da yanayi na hauhawar farashi, tsadar kayayyaki, so ba abin da aka canza, ana ta yin abin da ake yi. Sai dai mi ana ta fama da kwastomomi. Yau mutum ya zo ya sai abu ₦500, gobe ya dawo an ce mai 600. Ta kai ga yana korafin cewa kamar mu ne ke ƙara ma kayayyakin nan kuɗi, alhali ba mu bane, abin da kasuwa ta bada shi ake yi. Yau na je kasuwa na sai, zan bada misali dangane da kamar Indomie. Na je na sai Indomie sati 3 da ya wuce 7,500. Cikin satin nan na koma an ce Indomie ta koma 11,000. Ba za a fasa ba, sowa za a yi, za a je a so a zo a saida. Saboda me? Abin da ka so na kasuwa shi za ka saida. Ina saida Indomie 220 20 ke sa ta, yau Indomie ta koma 300 uku. Wani in ya zo ka ga mai zai ɓata rai ya juya ga kamar abin daga gare ka ne, kuma alhali ba daga gare ka bane ba, abubuwa ne na kasuwa. To muna dai roƙo Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi wannan yanayi da muke ciki. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sassauta mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tsada hauhawar farashi da muke ciki. Allah ya taimaka mana. To shi tsada wannan hauhawar farashi da ake fama da shi, mutane na ta maganganu cewa hauhawar dala ce, musamman mu da ke sai da irin kayan kamfani. Eh, zan iya yarda da cewa dala ce ke sa wannan abubuwa. Saboda mi? Yau kamfani ya yi production ɗin kaya, kamfani misali na Maltina ya buga kaya, ya hiddo su price. Idan dila zai sai kawo wurin kamfani, kamfani zai bada farashi akan dala, zai bashi farashi. Shi kuma dila in ya sai kayan shi akan dala, zai zo ya convert ɗin shi ta koma into naira sai da kayan shi. To dole in kamfani ya bada farashi, misali a ce dala 20, dala 20 za ta kama kusan ₦35,000 kenan. Dole haka za a zo a sa kaya kasuwa, ko ba haka ba? To dole mu da zamu cinikayyan nan da naira, abubuwa su dinga canza mu. Kuma akwai wani abu guda ɗaya da ni na gane mai ido na, ba labari aka bani ba. Na je kasuwa sayayya, musamman wa'annan bakin bodojin, iyan da suke fidda kayayyakin mu a cikin boda, gaskiya abin yana takura mu. Na je na ga mata sun zo sayayya, abin da suka zo su yi ma babu shi, an saye kayan shagon, super blue ya rage, suka ce a ba su super blue nan. Saboda mi? Idan suka sayi wa'annan kayayyakin suka tafi da shi, su za su je su sai da kayansu akan sefa. Yau ka sai abin ₦10,000, ka je ka sai da shi sefa, akalla za ka sai da kusan sefa 15. Nawa kuɗin za su kama ba? Shi yasa 'yan kasuwa sun yi maraba da baƙi 'yan Nijar masu zuwa suna sayan kayayyakin su, saboda lalacewar darajar naira mu da ya faru. Su za su sai kayan su da sefa da naira, su je su saida da sefa, daga ribar da za su samu ya linka mu abin da za mu je mu kai masu kasuwa. To hada wannan dalilin nake ganin kamar shine ya ƙara kawo mamu wannan ta'azzara wannan abu, musamman mu nan yankin mu na jihar Katsina da muke ciki. To alhamdulillah, ita rayuwa 'yan magana suna cewa wai ko a bakin kura kake ka gode ma Allah. To ba mu cewa komai sai dai mu gode ma Allah. Amma yanzu wata irin rayuwa ce ake wanda ita kasuwa ka je kai sana'a ka samu abin da zaka ci abinci kawai shine, ba magana yau in je in samu kuɗi in je in aje, a'a ba zai yi ba. Dan saboda mi? Idan na so kaya yau na saida su, na samu riban ₦2,000 a cikin su, to in zan koma gobe kasuwa da wannan 2,000 da na samu, sai na ƙaro 5,000 cikin aljihuna na ƙara sa in je in so wa'annan kayayyaki. Ka ga magana a ce wai kaya kana samun wasu kuɗi kana ajiye amma bai taso ba.
Saboda mi? Idan yau ina da jarin da ya kai misali sabulu, ina da jarin katan 10, to ƙarshe in zan koma kasuwa katan 8 zai koma. In na so su na saida, in zan ƙara koma ya koma shida kenan. Misali kamar sukari, na so siga yau kwana 5 kenan naira 61,500. Jiya na koma kasuwa ya koma 70,000, sati 2 da ya wuce 71,500. Yau na koma ya koma 78,500. Ina za a sa kai? Wannan abun ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ka mana sauƙi, Allah sassauta mana. To, abu ɗaya ne zuwa biyu. Farko dai, a iya fahimta ta, dole maganar dala sai an diba ta. Na biyu, maganar cire tallafin man fetur da aka yi. Saboda mi? Duk abin da ka sani zaka je ka siyo kamfani ko Kano zaka je ka sayi kaya yanzu. Idan da kana biyan naira 50 a kwali ana kama, yanzu sai ka biya 150 za a kama wannan kayan. Idan zaka zo ka saida shi ka samu ribar naira 200 da yanzu ka yanke naira 100 ka ƙara mai mota. Saboda mi? Shi ma in ya je sayan man nan, in yana shan lita 260, yanzu ya koma 750, 700, a haka ake sada mai. Ka haka dole wannan magana tallafin mai sai an diba shi. Maganar dala kuma shi ma dole a ce ya kamata an diba ta, an ga abin da zai yi yiwuwa a yi abin da za a samu sauƙi. Allah ya rufa mana asiri. To alhamdulillahi, akwai abin da gwamnati za ta iya yi, duk da dai ni ba cikin gwamnati nake ba, amma dai ina da wani experience kan wannan abubuwa. Na farko dai, ina ƙara jaddada cewa gwamnati ta duba farashin dala. Dala dai ta gwamnati ce, ba talaka ba ce ba. Duk wanda ya ga ana harkar dala yanzu ya san ba magana ba ce ta talaka, gwamnati ke harkar dala. Ya kamata a sassauta ma 'yan kasuwa samu sauƙin dala, saboda mi? Za su je waje su dinga sayan kaya. Duk wanda ya je waje ya siyo kaya, ba da naira zai je ya sayi kaya ba. Common nan Nijar zaka je ka sayi kaya, dole ka yi canji. Nawa za ka yi canji? Amma idan Allah ya taimaka aka duba farashin dalar nan, Allah ya sa aka sassauta, sai kaga an samu sauƙin shigowa da kayayyaki, a dinga samun sauƙi. Na biyu kuma, magana tallafin mai, a diba tallafin mai. Ina ƙara ba da shawara gwamnati a diba tallafin mai ko ya dai ne, insha Allahu rabbi muna sa ran za a samu sauƙin aka duba tallafin man fetur ɗin nan. Allah shi taimaka mana.